A labaran za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta musanta kashe Kiristoci da gangan a hare-haren 'yan fashin daji. A kuma labaran za ku ji cewa rundunar 'yan sandan jihar Jigawa sun kama wata mata da ake zargi da kashe kishiyarta. Daga ƙetare a labaran kuwa za ku ji cewa Rasha ta ƙwace yankuna 28 daga hannun Ukraine. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin. Sunana Sadiqa Umar Mai Malari, ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Gwamnatin tarayya ta musanta rahotannin da ta ce na ƙarya ne da ake yaɗawa cewa ana kashe Kiristoci da gangan a ƙasar nan. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen ƙasar nan ta fitar a ranar Juma'a, inda bata bayyana takamaimai masu yaɗa rahotannin ba. Amma ta ce ana yi ne da zummar sauya tunanin ƙasashen waje kan ƙasar nan. A cewar sanarwar, ya kamata a sani cewa matsalolin tsaron da ke faruwa a jihohin arewacin ƙasar nan inda Musulmi ke da rinjaye ba don a kai wa wasu mabiya addini hari ake yin su ba. A nan kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce sauye-sauyen tattalin arziki da gwamnatinsa ke yi tana yi ne da nufin gyara makomar yara masu tasowa, yayin da yake jawabi ga ƙungiyar 'yan majalisa ta uku wanda ya kasance ciki a jamhuriya ta uku da suka kai masa ziyara a fadarsa. Shugaba Tinubu ya ce a baya ƙasar nan na kashe kuɗaɗen yaran ƙasar nan da ba a kai ga haihuwarsu ba. Shugaban ya kuma bayyana tarin matsalolin da ya fuskanta a farkon mulkinsa, musamman fannin tattalin arziki da rayuwar jama'a. To amma shugaban ya ce a yanzu kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu dangane da sauye-sauyen da gwamnatinsa ta fara ɓullo da su. Jagoran jam'iyyar SDP na ƙasa kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasar jam'iyyar a zaɓen shekarar 2023, Adewole Adebayo, ya ce duk wanda ya shiga jam'iyyar tasu yana sane da aniyarsa ta sake tsayawa takarar shugabancin ƙasar nan, kamar yadda 'yan jam'iyyar suka riga suka sani. Ya bayyana haka ne a yayin wata tattaunawa da manema labarai. Mr. Adebayo yana da ƙwarin gwiwar sake yi wa jam'iyyar tasa takara a zaɓen shekarar 2027, duk da irin manyan 'yan siyasar da ake sa ran za su koma jam'iyyar. Ɗan siyasar ya ce ba ya fargabar rasa takarar duk kuwa da samun sabbin 'yan siyasar da ke shiga jam'iyyar daga wasu jam'iyyu. Kalaman na Mr. Adewole na zuwa ne kwanaki bayan tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufai ya koma jam'iyyar ta SDP bayan ficewarsa daga jam'iyyar APC. Jagoran SDP ya kuma yaba wa El-Rufai bisa kasancewarsa jigo a siyasar ƙasar nan. A wani labarin kuma, gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya sake rubuta majalisar dokokin jihar wasiƙar sanar da 'yan majalisar aniyarsa ta sake gabatar da kasafin kuɗin jihar na shekarar 2025 domin neman amincewarsu. Cikin wasiƙar da gwamnan ya aike wa kakakin majalisar dokokin jihar Matthew Amaewhule ranar Alhamis, ya ce yana son gabatar da kasafin a gaban 'yan majalisa a ranar Laraba 19 ga watan Maris, ko a wata rana cikin watan Maris da 'yan majalisar ke ganin zai fi dacewa. Fubara ya ce matakin biyayya ce ga hukuncin kotun ƙolin ƙasar nan da kuma buƙatar da 'yan majalisar suka yi masa na sake gabatar musu da kasafin kuɗin jihar. A cikin wasiƙar, gwamnan ya tuna wa kakakin majalisar zuwansa zauren majalisa a ranar Laraba da nufin gabatar da kasafin, amma sai aka kulle ƙofar aka hana shi shiga tare da tawagarsa. Rundunar 'yan sanda a jihar Jigawa da ke arewa maso yammacin ƙasar nan sun cafke wata mata bisa zarginta da kashe kishiyarta ta hanyar zuba mata ruwan zafi. Lamarin ya faru ne a ƙauyen Buju da ke ƙaramar hukumar Dutse, babban birnin jihar Jigawa. Kuma bayanai na cewa matar ta rasa ranta ne sakamakon rashin jituwar da ta kaure tsakaninta da abokiyar zamanta. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP Lawal Shiisu Adam ya shaida manema labarai cewa matar 'yar shekara 20 ta watsa wa abokiyar zamanta tafasasshen ruwan zafi ne sakamakon takaddamar da ta kaure tsakaninsu. SP Shiisu Adam ya ce marigayiyar ta samu munanan ƙuna inda aka kai ta asibiti, daga baya kuma ta rasu a can. Mai unguwar ƙauyen Malam Kabiru Abbas ya bayyana wa manema labarai cewa bayan ƙurar ta lafa, wanda aka watsa ruwan zafin kafin ta rasu ta kai masa ƙorafi, inda ya ba ta shawarar zuwa ofishin 'yan sanda domin shigar da ƙorafinta. Ya ƙara da cewa sai da ta shafe mako guda tana fama da jinya kafin ta riga mu gidan gaskiya sakamakon munanan raunukan da ta ji saboda ƙunar. Kakakin 'yan sanda ya ce tuni suka kammala ta tattara bayanai domin tura ta kotu.
Da ƙetare, ma'aikatar tsaro ta Rasha ta ce bayan ƙwararan matakan da dakarunta suka ɗauka sun ƙwace yankuna 28 a yankin Kursk na ƙasar Ukraine da ta mamaye. Ta kuma bayyana cewa dakarunta sun ƙwace iko da wani gari a yankin Sumy na Ukraine ɗin, inda kafar yaɗa labarai ta ƙasar ta ce a makon da ya gabata hakan ya faru. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi iƙirarin cewa ya nemi Shugaba Putin na Rasha ya rangwanta wa dakarun na Ukraine da ke cikin yankin Kursk. Putin ya yi iƙirarin cewa dakarunsa sun kewaye sojojin Ukraine a yunƙurin da suke na ƙwace iko da shi. Duka-duka ƙarshen labaran duniya kenan, amma kafin sallama da ku ga bitan muhimman kanunsu. A labaran tun da farko ji cewa gwamnatin tarayya ta musanta kashe Kiristoci da gangan hare-haren 'yan fashin daji. A kuma labaran kun ji cewa rundunar 'yan sandan jihar Jigawa sun kama matar da ake zargi da kashe kishiyarta. Da ƙetare, a labaran kuma kun ji cewa ƙasar Rasha ta ƙwace yankuna 28 daga hannun Ukraine. Za ku iya ci gaba da bibiyar ma shafukanmu na sada zumunta domin samun rahotanni, shirye-shirye da kuma labaranmu da zarar an ɗaura. Bisalam.